العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 3 ga watan Safar, wata na biyu a cikin jerin watanni na Musulunci a shekara ta 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 28 ga watan 7 na shekara ta 2025 miladiya. A wannan majalisi mai albarka na Umar bin Al-Khattab, wanda yake a garin Kunka, karamar hukumar Jahun, a wannan jiha tamu ta Jigawa mai albarka a Najeriya, inda muke gabatar da karatun littafin Khulasatun Nurul Yaqin, wanda yake karantar da mu tarihi na rayuwa tafiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda a darasin da ya gabata mun tsaya a darasi na 24 ko? Mun yi alhijratu ila Ta'if, mun yi hijirar Ta'if, ko akan ta za mu tashi. To yanzu za mun zo Ta'ifa, muna Ta'if. Malam ya ce alhijratu ila Ta'if, hijira zuwa Ta'if. Shine a yanzu Takari suke ce mata Tayyib, in ji Takari. Mutanen mu waɗanda suke zuwa can, in ga sun ce wancan tana Tayyib, to ma'ana tana Ta'if kenan. Malam ya ce lamma ra'a Rasul sallallahu alaihi wa sallama istihanati Quraish bihi hajara fi sanati al-ashira ila Ta'if. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga walakancin Ƙuraishawa ya ƙara tabbata a gare shi saboda rashin garkuwarsa guda biyu, rashin matarsa da kuma babbansa. Hajara fi sanati al-ashira ila Ta'if, a shekara ta 10 bayan an aiko shi da annabta, sai ya hijira ya je birnin Ta'if ko kuma garin Ta'if. Ma'a Zaid bin Haritha, tare da Zaid dan Haris, wannan dai wadda aka yi magana a kansa, falamma ra'a falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka. To tare da shi aka je a Ta'if din. Wa tawajjaha ila Saqif, da je Ta'if din bai nufi ko ina ba, sai ya je gurin 'yan ƙabilar Saƙif. Wa talaba minhum nusratihi ala qaumihi, sai ya nemi da su taimaka masa dangane da jama'a, su bahi tallafi. Ya je ya kai kokensa zuwa gare su cewa ga abin da nake ɗauke da shi kuma Allah ne ya aiko ni, saboda haka ina so ku taimake ni. Faraddu alaihi raddan qabihan, ya suka yi masa raddi mummuna, suka yi masa mummunan martani. Wa amaru sufaha'ahum wa abiduhum yasubbunahu, ya suka umarci wawayen cikinsu da kuma bayi da barorinsu, suka ce su ta zagin Annabi.
Suka iyo hayar wawaye da bayi da 'yan iskan gari, aka ce a zagi wannan mai wa'azin, wadda kuma har yanzu waɗannan mutane suna da magadansu a wannan lokacin da ake ciki, musamman ma farkon kafa da'awar sunna. Za ka ga kowane gari akwai wawaye na musamman, su ne idan malami ya wa'azi su zo su je majalisa ce ta zagi. Sufaha'ul umma kenan, wawaye daga cikin al'umma, su ne masu zagin malamai ko jifansu da baƙaƙen maganganu. Waramauhu bil hijarati, kai a ƙarshe ma duk wannan zagi da cin mutunci bai isar ba, sai suka dinga jifansa da duwatsu. Hatta salat damu min araqibi rijlaihi, wato har sai da jini ya kasance yana bi ta ƙarƙashin ƙafafuwansa, tun daga kansa jini zai kwararo ya gangaro ya gangaro ya gangaro har sai ya je diga-digansa, ya shiga cikin kuffinsa ko sau cikinsa saboda jifa, kawai dan ya ce su taimake shi wajen isar da saƙon Allah. Wa kana Zaid bin Harisa yamna'u anhu al-ahjar, shi kuma Zaid dan Haris ya kasance yana tattare waɗansu duwatsun, in an jeho wani duwatsun sai Zaid ya zo ya sha gaban gurin, sai dutsen ya same shi. Yana cewa fidaka abi wa ummi ya rasulullah, fidaka nafsi wa abi wa ummi, ya ce ai rayuwata ta zama fansa, ni na mutu, iyayena ma da su mutu, kai ka rayu. Haka ya zo ke bi annabi kariya. Hatta usiba bi jarahatin fi ra'sihi, har sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu raunuka da yawa a kansa. To za ka ga an yi lamba ƙwaya ɗaya an kewaye ta, sai mu tafi ƙasan wannan ɗan rubutun. Fa atahu Jibril wa qala lahu, sai mala'ika Jibril ya zo masa ya ce masa, inna Allaha amarani an aka. Ya ce Allah ya umarce ni nema biyayya fi qaumika lamma sana'u minka, cikin al'umma nan taka akan abin da suka yi maka. Allah ya ce duk abin da ka ce ai musu to ne musu. Yanzu kawai wal amru ilayka kenan, fanzuri ma za ta amurina. Allah ya aiko ni ya ce sai abin da ka ce, duk abin da ka faɗa ne ma biyayya. Faƙala alaihi salatu wa salam, buɗar bakin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya ce ya Allah ka shirye da mutanen nan nawa domin ba su san ni ba, ba su san darajar gora ba, balle su himfiɗa masa garara su yayyafa masa ruwa. Ka ji uzurin da annabi ya musu. Ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Ya Allah ka shiri wannan al'umma tawa domin su ba su san ma ni waye ba, ungulu ba ta san kuɗin mushe ba. Kawai abin da annabi ya faɗa kenan. Kaga wannan hali ne da ya kamata a daure a ɗauke duk mai harka da jama'a, ko ma wace irin harka ce, musamman ma in ka zo da abin da yake baƙo ne a cikin al'umma, to duk wautar mai wauta dole sai ka jure kuma ka ce Allah ya shirya, domin ba su san muhimmancin abin ba. Faƙala lahu Jibril, sai mala'ika Jibril ya ce da hi sadaka man sammakar ra'ufur rahim. Ya ce kai, Allah ya yi gaskiya, hi dama hi ya kira ka da ar-ra'ufu mai tausasawa, ar-rahim kuma mai jin kai. Wa kana bil mu'minina ra'ufur rahim kenan. Shi yasa Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Haƙiƙa Allah ya aiko muku dan aike daga cikin ku ya fito, halitta ce irin taku, dan adam ne shi ma.
Amma halinsa shine azizun alaihi ma anittum, duk wani abu da zai kuntata muku to ma yana takura masa. Amma fa harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, wato mai kwaɗayi ne zuwa ga alheri ya same ku, kuma idan dai ya haɗu da muminai yana tausasawa, yana jin kansu. In dai kai mumini ne, ko mun kankantarka ko mai talaucinka, annabi baya auna ka da dukiyarka ko da danginka. In dai kai muminin ne, kawai za a girmama ka ne a sako ka cikin jama'a. Ai wannan shine dalilin da yasa Bilal da ya zama musulmi ya ki dawowa duk azabar da aka yi masa, saboda da lokacin da yana bawa in za a yi mitin korarsa ake yi. Yanzu kuma da ya shigo musulunci, annabi ya ce da mu da kai duk ɗaya ne. Sannan kuma aka ce ma yake kiran sallah ma gaba ɗaya, yana baki zai kira sallah. Ka duba yadda Larabawa suka tsani bakar fata, haka zai zo saboda darajar musulunci ya kira sallah kuma a zo. Ya zamto yana hawa shimfiɗar kowa, ya ci abinci da kowa da kowa, ba bambanci. To wannan halin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ba shi da girman kai. An ya zuwa ma a rasa waye annabi, an zauna da shi da sahabbai ana zaune ka rasa waye annabi yana zaune. Amma yadda haka bai sa sahabbai sun rena shi sun walakanta shi ba, duk abin da ya taso za su girmama shi su yi masa biyayya. Shi ne mala'ika Jibril ya ce lalle Allah ya yi gaskiya da ya kira ka ra'ufur rahim, kai mai tausasawa ne mai jin kai ne. Falamma lam yanal minhum khairan, lokacin da ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu wani abin alkhairi a guri a gare su ba, raja'a ila Makka, sai ya koma garin Makka ba'da an makasa bainahum shaharan. Amma duk da haka tsakankanin wannan Ta'if din da ya zauna wajen tsawon wata guda sai da ya warke. To malam ya ce walamma kana a ƙasan a hashiya ta biyu kenan, ya ce walamma kana bi nakhlatin, lokacin da ya koma sai ya zauna a wato wasu garkoki na dabinai, mawdi'in qaribin Ta'if, wani gu ne wato kusa da Ta'if din. Wa fada alaihi nafarun minal jinni yasma'una alquran. Da ya zauna a nan yana sallah yana karatun alqur'ani, sai ga waɗansu wato gungu na aljanu sun zo, suna zuwa suna zama suna sauraron alqur'ani. Mutane sun ƙi, su kuma aljanu sun zo suna so. Wa hum mimman yantamuna ila Musa salawatullahi alaihi wa salamuhu alaihi. Akwai daga cikin su akwai waɗanda suka yi zamani da Annabi Musa wajen shekara 1000 da wani abu, amma ga ya zo ya ce a ga wani abu da muke ji kusan irin kusan abin da Musa yake faɗa. Falamma sami'uhu ansitu lahu, lokacin da suka ji Qur'an nan suka yi tsit suka ta saurara. Wa raja'u ila qaumihim munzirina, suka koma zuwa mutanensu suna masu wa'azi. Wa abalaghahum khairar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka isar musu da alkhairan annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa qad qassa Allahu qissatahum fi suratul jinni, Allah ya ba mu labarin su a cikin suratul jinni da ya ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Suna jin wannan yana shiryarwa yana hana shirka, suka ce to ba za mu ƙara yin shirka ga Ubangijinmu ba har abada. A cikin suratul Ahqaf ma can kare kare Allah ya ce wa idh sarafna ilayka nafarun min al-jinni yastami'una al-qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu. Suna iyowa kusa da annabi suka ce ku yi shiru kun ji wani abu. Falamma qudiya, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kammala karatun nan, wallau ila qaumihim munzirina, kawai suka koma gurin mutanen suna tawazi, suna ka cewa qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum dhunubakum wa yujirkum min adhabin alim wa man la yujib da'iya Allahi falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin.
Wannan shine wa'azin da suke wa mutanensu, suna cewa ya ku mutanenmu, ku amsa kiran Ubangiji subhanahu wata'ala. Duk wanda ba bai amsa kiran Allah ba, bai isa gagara Allah ba a doron duniyan nan, sannan kuma zai zamto cikin batattu. To kaji wannan ya nuna maka cewa aljanu suna dadewa. Aljani ya yi zamani da Annabi Musa, kuma ya zo ya zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kwanaki akwai wani aljani da ake fitar da shi, sai yake ba da labari, yake cewa bai musulunta ba sai a gunmu. Ya ce ya yi zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce kaga wannan annabin naku, kyan nasa ya ɓaci. Aka ce amma yanzu kai duk wannan kyan nasa kaki musulunta a gun? Sai ce wallahi he a nan a karan banza a gun ko baƙaƙe. Ya ce wallahi kyan nasa ya ɓaci, ya wuce misali. Ya ce kun ga wannan yaron nan Ali? Muka ce ka ci ubanka. Ali za ka ce zai da Ali za ka ce yaro? Ya ce a to ni yaro ne a gona, saboda a lokacin ma na haura shekara 2000 a duniya lokacin da ya ce dole ce masa yaro. Muka ce to mu ba yaro ba ne a gona. Ya ce wallahi wannan yaron Ali shi ma kyau ne da shi da ake ba da labarinsa. Ya ce ai mu tun da muke a duniya ba mu taɓa ganin, tun a zamanin Yusufu ɗan Yaƙuba ba mu taɓa ganin mutane masu kyau irin waɗannan ba tun a wannan lokacin. Kaga ai ya daɗe. Ya ce tun zamanin Yusufa ɗan Yaƙuba to mu ƙara ganin mutum mai mutane da kyau irin waɗannan ba, su har sun bi himaken. To aljanu suna daɗewa. To wannan shine abin da ya faru a Ta'if. Akwai wata ruwaya da tunda nan hida ma kulasa yayi, akwai ruwayar da ta tabbata cewa mala'ikan duwatsu sai da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan duwatsun da suka kewaye Ta'if ɗin nan, idan ka bani umarni yadda suka jefe ka ɗin nan, ni kuma ɗauka zan yi in dinga jefa musu yi gundume gundume, duk sai ya latse su. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, a ƙyale su, ai su tunda ba su sanni ba, watakila nan gaba za su haifi 'ya'ya da jikokinsu sai su imani, za a samu a tsatsansu su sun akwai, za a samu masu imani. Amma yanzu aka kashe su an kashe iri kenan, aka ƙyale su. Kuma yanzu in ka je Ɗa'if ɗin ba arne ko ɗaya, duk an zama musulmai. In ma da hi ba zai bayyana kansa hi arne ne ba, dai arnancinsa a ɓoye. So sai mu tafi darasi na 25 ko? Yau 35 ne ko? To za a hau sama. Isra'uhu wa mi'rajuhu sallallahu alaihi wasallam. Isra'i da mi'raj. Allah subhanahu wa ta'ala ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Isra'i da mi'raji kenan. Malan ya ce fi sanati hadiyati ashara akramahu Allah bil isra'i wal mi'raj. A shekara ta 11, a shekara ta 11 da aiko shi a matsayin annabi, kafin a yi hijira dai a koma Madina, Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama shi da tafiya zuwa Baitul Maqdis da kuma hawa sararin samaniya, an kita hazo kenan. Malam ya ce fal isra'u, abin da ake nufi da isra'i shine daga asairu ne, tafiyar ƙasa, doguwar tafiya kuma ta dare. Yace huwa tawajjaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam laylan, Tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da daddare ya fuskanci min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, daga masallaci mai alfarma na harami ya nufi masallacin Baitul Maqdis, Qudus kenan. Wannan shine Isra'i din. Tafiya ce ta ƙasa ko akan abin hawa ma ko ma akan menene dai, tafiya ce dai aka yi ta a ƙar. Wal mi'raju, yi kuma mi'raji, huwa su'uduhu sallallahu alaihi wasallam ila alimul ulwi, ulwi kenan, hawansa zuwa saman sama kenan, saman duniya. Wa fihi furidati salawatil khams, a wannan Isra'i da mi'raji din aka farlanta salloli guda biyar. Wa fi sabihati lailatul Isra'i allamahu Jibrilu salawati wa as-salata wa awqatiha. A safiyar wayewar garin dawa daga Isra'i da mi'rajin nan, asbar wannan safiyar, a nan mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo ya sanar da annabi lokacin salloli gaba ɗaya. To, idan muka dawo gaba ta uku da aka ce wal mi'raju, in ka ga lamba ta ɗaya to sai ka tafi ƙasa, wannan ƙasan ɗan zanen nan, hashiya ta farko, malam ya ce waqtu lifa fihi, ya ce amma hi a mi'rajin nan, Isra'i da mi'rajin gaba ɗaya an yi saɓani, ko kuma hi mi'rajin akana bil jismi war ruh aw bir ruhu faqat. Malamai sun yi saɓani, shin wannan Isra, wannan mi'raji, hawa zuwa saman nan ta bakwai, shin annabi ya je ne da jikinsa da kuma ruhinsa, ko kuma iya ruhin ne kaɗai ya je? Malam ya ce fa jamhuru ahli sunnati, mafi yawa daga cikin malaman sunna, ahli sunna wal jama'a, ala annahu bainahuma ma'an, ya ce ya je da jikinsa da kuma ruhinsa, kamar yadda kake ɗin nan hima haka ya je. Amma Aisha wa Muawiya wal Hasan, ya ce amma na Aisha da Muawiya bin Abi Sufyan da Hassan bin Aliyu, fa innahu yaquluna, su suna cewa bir ruhi faqat, kawai ya je ne da ruhinsa. Ma'ana su abin da suka ce, da ya je masallacin Qudus yayi wa aka tashi annabawa gaba ɗayansu, ya jagorance su, ya musu sallah raka'a biyu, daga nan sai bacci ya ɗauke shi. To kawai a wannan baccin, a wannan mafarkin, a nan ya je ya dawo. Ka ce ai mafarkin annabawa ma gaske ne. In annabi ya mafarki, duk abin da ya gani a mafarke to kamar a fili ne kawai haka yake. Su abin da suka ce kenan, na Aisha da Muawiya da Hassan dan Aliyu, su abin da suka ce kenan. Lokacin da amma abu mafi hadisin da ya tabbata ya nuna cewa da gangan jikinsa ya ji, domin ai akwai shahararren hadisi na Isra'i da Mi'raji wadda ake zuwa ake yin sallama kowace ƙofa a kwankwasa, an ce ya zo ne, eh, sai a buɗe su shiga. To abin al'ajabin da Allah ya nuna shine duk annabawa gaba ɗaya sai da aka tashe su a masallacin Qudus ya musu sallah. Amma idan ya je duk saman da ya je, sai ya haɗu da wani annabi a wannan saman na musamman wanda zai masa magana. Sama ta ɗaya ga annabuwa na sama ta biyu, har aka je sama ta shida inda Annabi Musa yake. Kuma duk bayan a nan dama ya musu sallah. Shi yasa dama Allah ya ce wa laqad atayna Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'ihi. Yace mun biyo Annabi Musa littafi, amma kada ka zamto cikin kokonto dan kun haɗu da shi a nan a Kudus, sannan ka haɗu da shi a can sama ta bakwai ɗin, a ta shida. To abin da Ahlus sunna wal jama'a suka tafi a kai shine, kuma shine hadisi mafi inganci, Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i da Mi'rajin nan da jikinsa da kuma ruhinsa, ba a mafarki a bacci ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je Isra'in nan da Mi'rajin nan, an kawo wata dabba mai suna Buraka, wacce take mai kama da alfadari. In aka ce alfadari, namijin jaki kenan. Shi ya fi jaki girma, bai kai doki ba. Kuma dabba ce wacce Allah ya yi mata sauri. Malamai suka ce iya inda kallanta ya ƙare, iya tsawon ɗamar takunta kenan kawai in tana sukuwa. Iya inda kallanta in kilomita 10 ya ƙare kallo, in ta yi ɗama nan za ta dire. Kaga tana da sauri. Shi yasa lokacin da ta zo bata san waye za a ɗauka ba, take wutsiniya. Mala'ika Jibril ya daka mata tsawa ya ce, wannan wanda zaki ɗauka shi ne shugaban halittu gaba ɗaya, ki kiyaye, ki ga taitayinki. Aka ɗauka aka je nan. Kuma duk wannan abun fa a cikin dare ɗaya aka yi. Shi yasa manya-manyan kafiran Ƙuraishawa wahe gari bayan hantsi ya yi, labari ya bazu cewa ai Annabi ya je sama ta bakwai jiya da daddare. Ya ba ma kuma daga Ka'aba ya je ba, daga Ka'abar ma sai da aka je har Kudus, sannan kuma aka je aka tafi har sama ta bakwai, yau ɗin nan an dawo. Ina na ce kai, ai wannan dama ai mun faɗa, ai makareci ne, ai masihirci ne, in ba ƙarya ba ya za a haka ta faru? Shi ne aka baka ce za a yi zaman tsiye. Sai ya faɗa musu duk yanayin da ya gani a hanya, tunda ai su ma fatake ne suna yawa-yawe, sun je Kudus ɗin ai. Suka ce to ya gaya musu daga ɓangaren dama meye da meye da meye da meye. Lokacin da suka yi mata tambaya, sai Allah ya sa a kawo masa bidiyon gun gaba ɗaya, ga nan a bidiyo, ai ɓangare kaza kaza ne, kuma su ji duk hakan ne. Amma duk da haka bayan ya gama gaya musu ba su kure shi ba, suka ce kai, gaskiya wannan inna haza la sahirun aw majnun, wannan ko dai masihirci ko mahaukaci. Duk wannan amsar da ya ba su. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je har sama ta bakwai. Kuma kowace sama idan zai je za a kwankwasa, masu gadin wannan ƙofa za su yi magana, waye? Ya ce Jibrilu ne. Da wa kuke? Ce da Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. A ce an ba da umarni ya zo ne? Eh, an ce ya zo. Za su yi lale marhaban. Wanda hadisin ya tabbatar da cewa kowace sama na farko daga wannan saman duniya zuwa sama ta ɗaya tafiyar shekara 500 ce. Kuma ita sama ta ɗayan kaurinta kafin ka ɓula ka shiga sama ta biyu, ita ma sai ka yi tafiyar shekara 500. Sannan daga sama ta ɗayan dai bayan ka dire in za ka tafi sama ta biyu, nan ma tafiyar shekara 500 ce. Kaurin ma haka. Haka aka yi ta wannan tafiye-tafiye. Bayan an je a sama ta bakwai, an je Sidratul Muntaha. A nan mala'ika Jibrilu alaihi salam ya tsaya. Eh, ma an zo iya gejinsa kenan. Wa ya kifa inda amrihi wa nahyihi, ma ya tsaya nan. Annabi ya ce to mutum mana ce ina ai nan ne umarni na, ina wuce nan shikenan ni ma zan bace. Saboda haka ni yanzu ban isa na ɗara ko ina ba. Annabi ya ci gaba har da je har fadar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya je zai cire takalminsa ma Allah madaukakin sarki ce ina higo da shi ma mai tsarki ne. Kaga dai Allah ne ce ya higo da takalmin, amma bai ce takalmin ya fi kowa ba. Amma yan bidiya kawai suka kama suka ce wai ya fi kowa kawai saboda an je fadar Allah da shi. To in ba dan dalilin annabin ba, ba zai je fadar ba. To kuma annabin yana da yaya, yana da mata, yana da abokai, yana da waye. Sai a ce kuma takalminsa Ya fi ‘ya'yansa ma, ya fi matansa, ya fi abin nan. In ka ce ya fi kowa, ai in dai kai shiru to akwai matsala, sai ka yi ƙarin bayani. To amma haka aka ta kawo wannan matsalar da azumin nan, ‘yan bidiyan nan suka damu mutane da waƙe-waƙe akan takalmi, suka hana mutane fahimtar fatawoyin Ramadan. Da azumi suka dinga shiga studio suna ta kiɗa suna waƙe takalmi. Aka ɗauke hankalin mutane da duk wata harka ta ibada. To nan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya gana da Ubangiji subhanahu wataala, wadda an samu saɓani. Shin wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Ubangiji subhanahu wataala ido da ido, ya ga zatin Allah ko kuma haske ya gani? To na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce duk wanda ya ce maka Annabi ya ga Allah ido ta ido bi gairi hijabin, ba ta bayan hijabi ba, ta ce faƙad kazzaba, ya yi ƙarya. Ta ko matarsa ce, kuma ba abin da zai ɓoye mata. Ya je fadar Allah sun gana da Ubangiji, ya ga Ubangiji subhanahu wata'ala, amma min wara'i hijabin, ta bayan hijabi, ba iri-iri ba. Ganin Allah madaukakin sarki ran da zai yaye hijabi ne ranar tashin alkiyama, yan aljanna sun shiga aljanna khuludun dukhulun. To a wannan ranar ne Allah zai bayyana, kowa ya gan shi kamar yadda farin wata yana daren 15 ba wanda zai tare kowa, haka duk yan aljanna za su ga Ubangiji subhanahu wataala. To shine a nan aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam salloli guda 50, kuma Annabi bai ce sun yawa bai taho da su. To da aka zo a sama ta shida, Annabi Musa dama yana nan ya wuce, ya ce da wace tsaraba ka taho da al'ummar taka? Ya ce ai an ba mu salloli har guda 50. Ya ce kai, ka duba ƙarfin hali irin na Banu Isra'ila, amma duk abin da Allah ya sanya musu sun kasa, balle al'ummar ka wacce take da rauni, a koma a rage. Shi ne Annabi yana komawa sai a rage biyar, ya dawo ya ce ka koma, haka ake rage biyar biyar sai da ta dawo saura ƙwaya biyar ɗin nan. Amma duk da haka Annabi Musa ce ka koma a rage, ce a'a, ai matsalar da take faruwa biyar biyar ake ragewa. To ina komawa ta za a ci kenan an haƙura da an ɗauke muku sallar. Ki kawo ba zai yi a ce al'umma guda ba ta yi sallah ba, dole sai da abun yi, sai da motsa jiki. Yace ba zan koma ba, ina jin kunyar Ubangiji ce biyar ɗin ma ta yi yawa. To yi ne daga nan bayan ya haƙura a biyar ɗin, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce masa, to yadda ka haƙura da wannan biyar ɗin, zan ba ku ladan wannan 50 ɗin. Al'ummar ka in dai ta biyar ɗin nan to tamkar ta yi sallah 50 ce, ma'ana duk sallah ɗaya tana madadin sallah 10 kenan. Za a ba mu ladan sallah 50. To kaji irin alfarmar da muka samu ta dalilin Annabin Musa da ya ta ba da shawara a ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Irin darajar kuma da Allah ya mana ta dalilin shugaban mu fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ba dan haka ba da yanzu 50 din za mu ta yi. Da yanzu ba abin da za a yi sallah a duniyar nan. Neman abincin ma ba lalle ne, sai dai mutum ya zama dan iska ya ƙi yin sallah. Eh, amma kaga a hakan ma biyar din ma wasu akwai wanda wuya take masa. Shi yasa Allah ya ce wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa alal khashiina. Ma'ana la saqilatun kenan, tana da nauyi sallah da kuke ganin ta. Sai dai kadai ga waɗanda suke tsoron Allah su ne ba sa jin nauyinta, ba sa jin gandarinta. Amma kaga wanda ya gandare tun yana yaro bai saba da sallah ba, to har yanzu muna nan muna rayuwa da irinsu a cikin al'ummar nan, suna nan tun suna yara ba su saba da sallah ba, to wahala take ba su. In yana nan za ku yi ta ƙarfe 1, sai ya ce a'a ni ba dan izala ba ne, he tafi cikin gari ya je ya rahe, ya ce da mai kunu ta zo masa kunu, yana dan fifitawa, yana sha yana sha har waccan azahar ɗin ta yi ta dugari. Nan ma an zo za a tayar he taso ya ce ai mutum daɗewa mun yi a can, ka ji mayaudari. Wani ko ya ma saba baya yaudara, ya ƙeƙashe fuska da idansa, yana ji za a kira sallah yana zaune mulsisi da yi. Ta asuba ma yana ji za a kira, balle wannan bacci ya ɗauko daɗi ma.
Yana ji zai abin nan. Kwanaki kawai na fito, irin na gana makarar nan, ban fito irin garin nan da wuri ba, ƙarfe 9 na ga wani irin gayin Lagos ɗin nan an fito, shi yanzu ma yake alwala, kawai shi yanzu ya tashi ƙarfe 9 fa, gayin Lagos kenan. Da wata 'yan riga a gunsa, iya gindishe rigar, aka ce wannan rigar ita kaɗai wa 18,000. Ce to kaji inda suke bautatar su. Ka san shi ka'idar Ubangiji subhanahu wataala ya ɗabi'antar da ɗan adam akan bauta. In dai baka bauta masa ba, to sai kai wani abun. Dole sai an baka aikin yi. Shi Allah baya barin mutum ba aikin yi. Wallahi kawai na ga wata bingilgilar riga, aka ce wannan to 18,000 ake sai da ita. Ita kadai wacce za ta iya dinka maka babban riga da ya ciki. Kayan ka saki har ka samu na takalmi ma da yar hula ta zamani mai arha. Amma shi iya riga bingilgila wacce in zai tsuguna fa dole sai an ga tsarecinsa. To akwai mutanen da sallah kwata-kwata tana musu wahala ne, wadda kwa duk wanda baya sallah to baya da wata garkuwa kuma a gurin Allah madaukakin sarki. Amma Allah ya tabbatar da cewa duk mutumin da ya sallar asuba a cikin jam'i, to fa innahu kana fi zimmatillah subhanahu wa ta'ala, yana cikin kariya da tsaro na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan sallah da aka tattaka tun daga Maka aka je Kudus, aka hau sama ta ɗaya har ta bakwai aka karɓo mana. Shi wanda ya karɓo mana bai gaza ba, ya je ya karɓo kuma ya zo yake yin ta. Amma kawai yanzu sai ka samu wani ɗan iskan kawai ya ce wai an ɗauke maka sallah, kawai wai an ɗauke ma, wai shehunsa ne ya ɗauke masa, ya ɗauke sallah saboda tsabar hi tambaɗaɗɗe ne a yan iskan mahi lamba ɗaya ne. To dama wannan galadiman yan wuta ne. Eh, shi shehun lokacin da aka karɓo sallah fa bai ma ba ma san da shi ba duniyar, amma kaji ya zo ranan na ga ana rubuta cewa wai shekara sama 50 da mutuwa, amma kaji ya ɗauke masa sallah daga shekara 50 da mutuwa, shi ko dubu ma bai kai ba, bai yi da barin duniyar ba ma kaji ya ɗauke mutane sallah. Akwai wani shehi malam nan da na ganhi daga ƙasar Larabawa na yake, ko daga Indonesia ya zo Kano, yana zancen ana fasarawa, wai mai fasarawa yana cewa shi wannan da kuke ganinsa, kuna ganinsa kawai kun ga annabi, kuma duk wanda ya gan hirar Litinin an ɗebe zunubansa. Sunansa wai Sharu, wai ma'ana Sharu masu ɗebe zunuban mutane su je su wanke. Shi kawai dakonsa aikinsa shine ya zo ya dakon zunubanku, ya ɗauka niki-niki ya je ya wanke kawai shi kenan. To duk irinsu ne suke cewa kar a yi sallah. Shi yasa duk wani ɗan iska da zai zo kanan nan za ka ga ba ɗan kanan ba ne ba, sai ga baƙo ne, saboda sun san a Najeriya ana san annabi so na gaskiya. To akwai kuma in ka zo ka kawai kana fakewa da annabin, ko ƙarya kake sai a zata da gaskiyan kake, sai a taima hidima. Wani ne fa kwanakin ba aka ce wa Shehu Ɗahir Bauchi ya ba shi naira 20. Kawai yana ba shi 20 ya je unguwarsu ya ce ga shehu ya ban 20 kenan, wai aka zuwa ake taɓa wannan 20 nan. Duk wanda zai taɓa sai ya ba da 1,000 ya shafa. Wani ya zo ya ce da Allah ka taimaka ka canza mun ita, ya ce ina ai ba zan canza da ita ba, alheri ake samu a ita.
Ya shi ma ya su kauce mana.
Wai dole a shafar karama ake naira 20, amma duk wanda ya zo naira 1000 kuma. Yanzu faran nan kawai a Kano aka samu wani uban ƙaton duro, aka zo aka samu wani gahi, aka ce wai gahin annabi ake wankewa. Aka zaro gahin a cikin wata kwalba, aka ce wai gahin annabi. Ko ya aka yi askaran suka bar je ɗebo, oho, wai an wanke. Saboda haka duk wanda zai sha wannan ruwan sai ya ba da jaka ɗaya. In ka ba da 200 sai a zo a baka, a 200 sai a baka. Kaga yanzu kafin duran nan ya ƙare jaka nawa za a samu? Ai ana ba dan Allah ya kawo da a wannan ta sunna ta ceci mutane ba, wallahi da yanzu ana nan ana ta yi wa mutane sujadu a banza saboda jahilci. Saboda lokacin da da'awar sunnar ta zo ƙasar nan fa, Lokaci ne na kawai mutum ya zo ya raba ku biyu, ya ce sauran yan aljanna ne ko kuma sauransa ya dawo. To saboda haka sallah ba a bar wasa ba ce ba. Kar ma mutum yake tsammanin wani an ɗauke masa sallah. Ba wanda yake ɗauke sallah, ba wanda yake ɗauke sallah, hatta mara lafiya matuƙar yana rayuwa, yana cikin hayyacinsa, ba a ɗauke masa sallah ba. Amma kawai wani ya zo ya ruɗe ka, sannan kuma da waɗansu jahilan sayyadodi su ma sai su ce wai wahayi ake musu. Kawai ya mace talauci ya dame ta da kuncin duniya, rahin suturta jiki da rahin zama da tsarki ya sa aljani ya hige ta. Kawai hike ne ta zo ta ce wai tana wai annabi ne yake zuwa mata, suke hira kullum, suke zance da ita. To nan mun kama irin wannan aljanin ma a ruƙuya. Wallahi muka kama, ya ce ai yake sa mata wannan abu, yake ƙawata mata. Ya ce kai akwai ya sanya wata mata ma a ranta cewa wai maka ya kai ta. To kullum ita ta ce ta je maka. Yi maka ce to ya ake kake nuna mata maka? Ya ce wallahi kawai a mafarki yake zuwa, kawai wuri ya ɗauke ta a mafarki ya kai ta America. Au ba maka ba, kai aljanna. Ta yi kullum a aljanna take kwanan ta kwanta bacci. Ya ce to ba aljanna ba, kawai yanda yake a mafarkinta ne he in zo he in ɗauke ta a mafarki, kawai he in kai ta America na ɗan zagaya da ita shu, he in dawo da ita ce aljanna muka je muka dawo. Kawai ita kuma ita ta ce yau a aljanna ta kwana, nan ko America aka kai ta. Da aljanna ta ko? Ka san ɗan Najeriya in ya je America ya aljanna ya je. Ita bata san America ba dama. To ku in ce masa da ma baka halar da kanka ba, nan Abuja ma in ka kai ta kace aljanna ce yadda za ta yi. Yau kawai ya ɗauke ta shu ya hilla ta America. Kawai ya dace to aljanna kika zo. Shike ne ta tashi yau a aljanna na kwana. A nan a aljanna ta kwan. To saboda haka a taƙaice dai sallah aba ce mai muhimmanci. Yadda aka tattaka aka karɓo ta, bai kamata wani ɗan iska ya zo ya ce an ɗauke maka ba. Duk wanda ya ce an ɗauke ma sallah to tataccen mahaukaci ne lamba ɗaya. Kawai ƙarya ke yi. Mugun ɗan da fara ne. To kaga kenan wanda ya ce an ɗauke sallah bai yarda da sallar ba, ba sallah kenan, to ya zama kafiri kawai, inda bai yarda da ita ba. In kai magana ya ce wai ba da shari'a yake aiki ba, da haƙiƙa yake aiki. Kai ne a shari'a kake ganin laifi ne rahin sallah, amma su a haƙiƙance, su a haƙiƙa sun ka sha giya ruwa ka sha kawai. Dan ka je ka yi zina a kawai aure kai, tunda da in ka gama za ka ɗan ba da wani abu, ba ka da wata matsala. To shi yasa za ka ga matasa 'yan tamore duk sai suke bin wannan layin. To kana so ka yi kuma aka ce ga ta a banza ma lada za ka samu. Kaga dole mutum ya tafi. To Allah subhanahu wataala da ta da mu. Za mu dakata a nan saboda yau mun zo gabar da ya kamata a tsaya a yi bayani, mun bata lokaci.
A ƙaramar tambaya a taƙaice. Wai shi ne gaskiyar magana da ake faɗa cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Isra'i da Mi'rajin nan, da ya je fadar Allah, lokacin da ya je fadar Allah, Allah subhanahu wataala ya yi masa muryar Sayyidina Abubakar?
Yawa, ya tabbas ya tabbata. Hadisin da ya zo da muryar Allah ya masa magana. Da muryar Sayyidina Abubakar. Da muryar aka yi masa magana saboda shi ne babban masoyinsa, babban amininsa. Akwai hadisan Isra'i da Miraji a ƙarƙashin tafsirin suratul Isra'i din, suna nan da yawa. In mutum yana son ƙarin bayani in ya je duba zai ga abubuwa da yawa. A wata faɗar ma, a wata ruwayar ma, an ce Allah ya yi masa magana ne da muryar Dahiyatul Kalbi. Dahiya wani sahabi ne ma. Da muryarsa Allah ya masa magana. Saboda yana da daɗin murya. To yin aka ce Allah ya masa magana da muryarsa. To abin da muka faɗa ne dai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.